نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ به تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A yau 10 ga watan Ramadan, shekara ta 1446 hijira na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda shine ya dace da 10 ga watan 3 shekara ta 2025 miladiya. Za mu dora kan inda muka tsaya a tafsirinmu na Alkur'ani mai girma a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Ankabut, wanda yau insha Allah ta'ala za mu tashi a tafsirin aya na 42 a cikin Suratul Ankabut din, bayan mun gama kisar wasu daga cikin annabawa da kuma wasu daga cikin arnan baya. Alaramma, bismillah. Masalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya'a. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل الذين اتخذوا من دون الله أولياء كمثل العنكبوت اتخذت بيتا، وإن أوهن البيوت لبيت العنكبوت لو كانوا يعلمون. إن الله يعلم ما يدعون من دونه من شيء وهو العزيز الحكيم. وتلك الأمثال نضربها للناس وما يعقلها إلا العالمون.
Na'am. Allah ya buga misali dangane da mushrikai ta yadda suka riƙi wasu alloli abun bauta ba Allah Tabaraka wa ta'ala ba, yarjuna nasrahum, suna neman taimakonsu, suna neman arzikinsu, suna riko da su a lokacin da suka shiga cikin kunci da matsin rayuwa. Matsalul ladina ittakhadhu min dunillahi awliya, misalin waɗanda suka riƙi wanda ba Allah ba a matsayin waliyai majibinta al'amuransu, kamasalil ankabuti ittakhadhat baita, kamar misalin gizo-gizo ne da ya riƙi gidan shi. Wa inna auhanal buyuti labaitul Ankabut, mafi raunin gida shine gidan gizo-gizo, laukanu ya alamu da sun sani. Waɗannan mushrikai da suka riƙi wani Allah ba Allah ba, lokacin da suka shiga cikin matsi da wahala da ƙunci da damuwa, maimakon su kama Allah sai suka riƙe wani ba Allah ba. To Allah ya buga misali su a wannan yanayi kamar gidan ankabuti ne, kamar gidan gizo-gizo, fi za'afihi wa wahnihi, a wajen rauninsa. Ba su da wani abu na ƙarfi a hannunsu don waɗannan alloli nasu gumaka ba su iya musu komai, ba su da bambanci da wanda ya riƙe gidan gizo-gizo a matsayin gida, a matsayin ƙarfi. Fa innahu la yujdi anhu shay'an, ba zai iya masa komai ba. Da sun san haka, Da ba su riƙi wani Allah a matsayin waliyi ba. Amma wannan saɓanin musulmi mai imani wanda ya dogara ga Allah, ya kyautata aiki wajen bin shari'a, to shi kan yana riƙo ne bil urwatil wusqa, da igiya mai ƙarfi, lan fisama laha, wanda ba ta tsinkewa, liquwwatiha wa sabatiha, saboda ƙarfinta da kuma tabbatarta. Ita ce riko da kalmar la ilaha illallah. Sannan Allah ya ce inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Allah ya san abin da suke kira ba shi ba, min shay'in, ko menene wannan abin da suke kira Allah ya sani. Wa huwal azizul Hakim, Allah shine mabuwayi, alhakimu, mai hikima. Wa tilkal amsalu, waɗancan misalai ne, nadribuha linnas, muke buga su wa mutane, wa ma ya'qiluha, ba mai hankaltar waɗannan misalai, illa al'alimuna, sai masu ilimi masana. Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsoratar ga duk wanda ya bauta wa wani ba shi ba, cewa ya san halin da yake ciki na ayyuka, kuma Allah ya yi bayani, ya san irin shirkan da mushirkan nan suke yi, kuma sai ya musu sakayya, sai jizifihim wasfahum innahu hakimun alim. Allah ya buga mana misalai mu mutane gaba ɗaya, amma a cikin mu ba mai hankalta. Wa ma ya'qiluha wa ma yafhamuha wa ma yatadabbaruha illa rasikhuna fil ilmi almutadalli'una fi, sai masu zurfi a cikin ilimi wanda suka tsunduma suka san Allah Tabaraka wa ta'ala, su ne suke gane misalan da Allah yake bugawa. Daga Amr ibn Murra ya ce ma marartu bi ayatin min kitabillahi la a'rifuha illa ahzanani. Babu wata aya da na taɓa wucewa a cikin littafin Allah da ban santa ba face wannan aya sai ta bakanta mini. In dai na zo karanta aya a cikin Alkur'ani ban san ayan nan ba, abun yana damuna. Yace li'anni sami'tu Allah yaqulu, saboda na ji Allah yana cewa wa tilkal amsalu nadribuha lin-nasi wa ma ya'qiluha illa al-alimun. Wannan yana nuna mana duk musulmi idan bai san fassarar ɗaya daga cikin ayoyin Alkur'ani ba, ya kamata ya nuna damuwa. Duk musulmi ya kamata ya nuna kishi wajen fahimtar ma'anonin ayoyin Allah, dan da su ne zai bauta wa Allah ɗin tabaraka wa ta'ala. Wannan yana nuna musulmi ya kamata su himmata wajen saka manhaji, syllabus na karantar da 'ya'yansu fassara Alƙur'ani a cikin makarantunsu na boko da na islamiyya. Wannan yana nuna mana ba ƙaramar asara ba ne yaranmu su gama karatu, su gama naziri, su gama firamare, su gama jiniya, su gama sakandare, duk ba su san fassarar Ƙur'ani ba. Ana ta koya musu wani abu wanda bai kai Alƙur'ani daraja ba, bai kai Alƙur'ani matsayi ba, bai kai Alƙur'ani muhimmanci ba. Turawa sun gama da mu, sun kai mu sun baro, sun nuna mana wani abu cewa ya fi addininmu muhimmanci, kuma mun yadda mun karɓa. Sun bautar da mu akan haka, mun kuma riƙe muna ta bautuwa akan haka, wal iyadu billah. Ballantana mutum ya je jami'a har ya gama karatun jami'a, har mutum girma ya kama shi da shekaru da aiki da sana'a, amma bai san wani ba daga cikin ayoyin Allah. Amr bin Murra yake cewa ina baƙin ciki ƙwarai in wuce ta wata aya daga cikin ayoyin Alƙur'ani ban san ma'anarta ba. Da haka ya kamata mu himmata, ya kamata mu ƙara ƙoƙari akan ƙoƙarin da muke da shi. Kuma wannan yaƙi da aka zo aka ci mu da shi, aka ƙaƙaba mana wani tsari wanda ba shi ne wanda ya fi namu ba, mu yi ƙoƙari mu farfaɗo da ilimi da matsayin ilimi da sunan ilimi da gaske.
Babu ilimi da ya fi na littafin Allah, babu ilimi da ya fi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba a hana ba mu nemi ilimin zamani, ba a hana ba mu nemi ilimin duniya, amma aibu ne gare mu mu fifita ilimin zamani da na duniya akan ilimin lahira da ilimin sanin Allah. Mu wayi gari Allah da za mu bauta masa ba mu da ilimin da za mu san shi. Ƙur'anin da zai kai mu gidan aljanna ba mu san ma'anarsa ba. Hadisan da za su ɗora mu akan turba ba mu fahimce su ba. Babu hasara da taɓewa da ya wuce irin wannan. So muna kira ga manya-manyanmu, shugabanninmu a cikin ƙasashenmu, ku nutsu, ku yi wa addininku aiki, ku taimaki musuluncinku a duk damar da kuka samu. In ba ku yi ba, waɗancan mutanen za su binne ku. Yanzu gashi muna gani a ƙasar nan, hutu kawai wasu jihohi haka kawai suka yi ra'ayinsu a arewa, jihohin musulmi suka ba da hutu wai a watan Ramadan, wai har wata ƙungiya a cikin kafiran ƙasar nan wai za su kai su ƙara, wai ba su yadda ba. Waɗannan mutane suna da fitina, waɗannan mutane suna da reni, wannan mutane sun rena musulmi, kuma cin kashin da suke wa musulunci da musulmi ya yi yawa. Amma ba wanda ya jawo mana irin shugabanninmu da suke bari ana takalar hancinmu, ba sa iya mai da martani. Daman ashe gwamna idan ya wani abu a jiharsa har wani ya isa ya sa masa baki, shugaban wata ƙungiya. Kai in banda jahili ne ba, kai ka san me matsayin gwamna a jiharsa? In ya rufe jihar ya ba da hutun shekara ma ka isa kai magana? Wai kawai dan sun saita kalandar su, sun ce a tafi hutu bayan Ramadana a dawo a ci gaba da karatu, bai fa ci karo da tsarin karatun ba, wai ba za a yi ba saboda sun rena mutane hankali. Abubuwa nawa ake na kiristanci da arnanci a ƙasar nan, muka zuba ido. To Allah ya kai mu bayan sallah, za mu bankaɗo duk abin da gwamnatin Najeriya take yi na arnanci da kafirci da kiristanci, wanda musulmi suka zuba ido suka ƙyale ba su ce komai ba, kuma ma ba za mu yadda ba. Tunda rikicin kuke nema, za a yi shi da gaske. Ba wani kafirin da ya isa ya zo ya takale mana hanci a ƙasar nan, bai isa ba. Ba su isa ba wannan. Da haka ku bi a hankali. Bakin rijiya ba wajen wasan yaro ba ne. Ku taka sannu. Bayan duk abubuwan da ake yi na renin hankali da danne musulunci da danne musulmai da shiga mana haƙƙi da koran 'yan uwanmu da kuke a ma'aikatu da ci mana haƙƙi da ci mana zarafi da kashe mana 'yan uwa da wulaƙanta mana mutane da shiga haƙƙinmu da kuke, duk mun zuba ido mun yi shiru. Wai har wani mai warin baki zai iya buɗe baki ya ce wai an ba da hutu a Ramadan, wai bai yadda ba, wai zai zanga-zanga. Ka fito, ka fito ka zo kai zanga-zanga. Allah ya ganar da mu. Allah ya sa mutanenmu su zama suna da wayewa da kishin addininsu. Yasa wallahi malam, ba abun bakin ciki irin ɗan Najeriya musulmi wai ba zai nuna kishin addininsa a ƙasarsa ba. Wallahi asarar ta isa. Kar ku nuna, ga su nan kuna kallo, nema suke su binne mu, su zo su danne mu akan ƙasar mu da muke da hakki, muke da iko. Abin da yake hakkinmu ne su hana mu, kuma su hana mu magana saboda sun rena mu. Wannan reni ya yi yawa. Ku dai samari matasa, kar ku yadda da wannan cin kashin na banza a zamanin ku, kar ku yadda da wannan. Allah ganar da mu. Mu je alarama.
خلق الله السماوات والأرض بالحق إن في ذلك لآية للمؤمنين.
Mu je.
اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله ما تصنعون.
Khalaqa Allahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasai da gaskiya. Ai kam lalle babu ƙarya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. A cikin wannan akwai ayoyi ga masu imani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Karanta abin da aka yi wahayi zuwa gare ka na littafi. Wa aqimis sala, ka tsayar da sallah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Lalle sallah tana hani akan alfasha, tana hani da munkari. Wala zikrullahi akbar, ambaton Allah shine yafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Lalle Allah ya san abin da kuke aikatawa. A cikin waɗannan ayoyi guda biyu, Allah yana ba mu labari ne dangane da girman ƙudurarsa da isarsa da mulkinsa, cewa ya halicci sammai duka, ya halicci ƙasai duka da gaskiya. La ala wajhil abasi wal la'ib, ba wai ta fuskar wasa da wargi ba. Litujza kullu nafsin bima tas'a. Kuma Allah ya yi wannan halitta ne don ya sakayya ga kowace rai da abin da ta aikata. Kowace rai sai Allah ya mata sakayya akan abin da ta aikata a duniya. Liyajzi alladhina asa'u bima amilu wa yajzi alladhina ahsanu bil husna. Don Allah ya yi sakayya ga waɗanda suka munanta da abin da suka aikata, sannan waɗanda suka kyautata su ma a musu sakayya da gidan aljanna. Lalle wannan aya ce ga muminai masu imani. La dalalatun wadiha, wannan nuni ne wanda ya fito fili ƙwarai cewa Allah shine almutafarridu bil khalqi wat tadbiri wal ilahiyya, wajen halitta da tsara al'amura da kuma allantaka, ba wani Allah in ba shi ba. Sannan Allah ya umarci manzansa, ya umarci muminai, ya ce su rinka karanta alƙur'ani. Utlu ma uhiya ilayka min alkitabi. Wannan aya ce da take umarni akan a rinka karanta alƙur'ani, shine qira'atuhu wa iblaghuhu linnas, a karanta ƙur'ani a isar da shi ga mutane dalla dalla. Wa aqimis salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Umarni na biyu, a tsayar da sallah. Lalle tsayar da sallah ana nufin a yi ta, kar a daina yin ta. In an ce wani ya tsaye da sallah, ba ya dakatar da sallah ba, kamar yadda wasu jahilai suke fassarawa, wai ai Allah da kansa ma ya ce kar a yi sallah, dan ya ce a tsaye da sallah. Kaga wannan hauka ne. Ana nufin a tsayu a kanta, a ci gaba da yinta ba fashi. Ita sallah tana ƙunshe da abubuwa ne guda biyu: hani akan alfasha da munkari. Lazimtar sallah shine aqimis sala, muwazabatuha. Duk wanda ya lazimci sallah, to in Allah ya sa da za ga ya nisanci alfasha, shine dukkan saban Allah. Abul Aliya ya ce inna salata tanha anil fashai wal munkar. Allah ya masa rama, ya ce inna salata fiha salasu khisal. Sallah a cikinta akwai ɗabi'u guda uku. Wa kullu salatin la yakunu fiha shay'un min hadhihi khilal falaysat bi salah. Duk sallan da babu waɗannan abubuwa guda uku, to ba sallah bace. Al-ikhlas, ya zama dan Allah ake yin ta. Al-khashya, na biyu, ya zama akwai jin tsoron Allah a ciki. Na uku, zikrullah, ambaton Allah. Yace ikhlasin shine zai sa ka rinka umarni da kyakkyawa da hani da mummuna, ko kuma ikhlasi shine zai sa ka tuna sallan nan da kake dan Allah, to ta hana ka caca, ta hana ka sata, ta hana ka zina, ta hana ka luwaɗi, ta hana ka cin haram, ta hana ka zalunci, duk wani abu na munkari, duk abin da Allah baya so, sallah ba ta so ɗan adam ya yi.
Zikirullahi kuma shine karatun Alƙur'ani, wanda shi kuma Ƙur'ani gabaki ɗayansa hani ne da umarni a cikinsa, a yi ko kar a yi, do's and don'ts ne, a yi kar a yi, shine a cikin Ƙur'ani gaba ɗaya. Ibnu Aunil Ansari ya ce, in kunta fi salatin fa anta fi ma'rufin, in dai kai kana cikin sallah to ai kana cikin kyakkyawan abu. Ya ce wa qad hajazatka anil fashai wal munkar, sallarka ta killace ka, ba za ta barka ka aikata alfasha da munkari ba. Duk wanda yake sallarsa, in dai Allah yana karɓan sallah, to zaka ga baya runguman saɓon Allah da zunubi da barna. In ko yana sallah yana wannan, to sallar ba ta karbuwa, kamar yadda malamai suke faɗa. Hadisi ya zo, wani yana sallah a zamanin Annabi, aka ga yana wani abu na kuskure na laifi irin wannan, kamar shaye-shaye ne haka. Sai manzo Allah ya ce sallarsa sai ta hana shi a hankali. Sai da aka wayi gari da ya lazumci sallar kuma sai ya daina aikata wannan abu. Wallazi anta min fihi min dhikrillahi akbar. Ambaton Allah kwar mutum zai lazumta a cikin sallah da wajen sallah shi yafi komai. Da yawa cikin malamai sun fassara wala zikrullahi akbar da ma'anar cewa wala zikrullahi li ibadihi, ambaton da Allah yake wa bayinsa idan su suka tuna shi. Idan bawa ya tuna Allah, fadhkuruni azkurkum da Allah ya ce, to ambaton da Allah yake yi wa bayi to ya fi ambaton da bayi suke yi wa Allah. Ma'ana akbaru min dhikrihim iyahu, Allah yana ambatan bayi sama da yadda su suke ambatan shi. Abdullahi bin Rabi'a yake cewa Ibn Abbas ya ce da shi, hal tadri, ko ka san me ake nufi da faɗin Allah wala zikrullahi akbar? Yace na'am. Yace to me? Sai ya ce tasbihi ake nufi da bawa zai yi, da tahmidi da takbiri da bawa zai yi a cikin sallah, da karatun Alkur'ani da makamancin wannan. Sai Ibn Abbas ya ce tab, laqad qulta qawlan ajaban, ka faɗi zance mai ban mamaki. Wa ma huwa kadhalika, amma kuma gaskiya ba haka ba ne, ba shine fassarar wala zikrullahi akbar ba. Walakinahu, yanda abun yake, inna ma yaqulu, abinda ake nufi zikrullahi iyyakum, ambaton da ku bayi Allah yake muku, ambaton da Allah yake muku, inda ma amara bihi au naha anhu, a wajen inda ya umarni da abin da ya hani. Idza zakartumuhu, in kun tuna shi, akbaru min dhikrikum iyahu, ai yafi ambatan da ku ko tuna Allah da kuke yi. Wannan yana nuna mana cewa lalle Allah ya fi son mu akan yadda muke son kanmu. Waɗannan ayoyi, yan uwana, suna da daɗin ji ƙwarai, suna kuma da ban tsoro da firgici. Wannan inna salata tanha anil fashai wal munkar din, sallah tana hana alfasha, tana hana munkari. Abinda fa yake nuni cewa duk musulmin da yake sallah ta ƙwarai mai kyau, to ya kamata sallarsa ta yi mai tasiri wajen hana shi shan giya. Duk wanda yake sallah mai kyau, ya kamata sallarsa ta masa tasiri wajen hana shi caca. Kaga mutum ya shiga masallaci an yi ƙadiƙamatar sala da shi, ana gamawa ya zo teburin caca ana caca da shi. Wannan yana nuna sallar da yake yi fa ba ta karɓuwa. Wala dhikrullahi akbar, inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Mutum yana sallah yana sata, ai sallah tana hana alfasha da munkari. To ya za a yi kana sallah kuma baka daina waɗannan alfasha da munkarin ba? Ba cewa aka yi mutum yana sallah ba zai sabo ko dai ba, ba haka ake nufi ba. Amma kuma mai sallah Allah yana karɓanta, baya dawwama a cikin wannan ƙazanta, mummunan aiki ya mutu yana yi, har a sifanta shi shi ɓarawo ne, ko a sifanta shi shi ɗan luwaɗi ne, ko a ce wai yana sallar jam'i, ya kula da sallar jam'i, kuma mazinaci, kuma sallarsa karɓaɓɓiya. A'a, wannan yana nuna cewa sallar da yake yi akwai gyara. Allah baya karɓanta, ba daidai yake yin ta ba. Ya yi ƙoƙari ya gyara. Da haka yin sallah mai kyau, irin yadda Annabi ya ce, "Sallu kama ra'aytumuni usalli," ku sallah kamar yadda nake sallah, kamar yadda kuka ina sallah. To tana automatically, ita sallar musulmi tana goge masa, tana sa ransa ya gyaru, ya daina aikata ta'adi da barna. Yanzu mutum wai yana sallah, ya yi ƙad sallah, ya gama sallah, kuma ya zo ya ɗauki bindiga ya rataya, ya fita aikin fashi da makami. Inna salata tanha anil fahsha'i ba ta yi aiki akan shi ba. Kaga dai magana Allah gaskiya ne ko? To ku tunda Allah ya ce sallah tana hani akan alfasha da munkari, to wallahi tana hani. To yanzu ya za a yi? To sallar ka ce ba a karɓa kenan. Da sallar ka ta zama daidai wacce Allah yake karɓa, lanahatka anil fahsha'i wal munkar alladhi kunta irtakabtahu aw tartakibu. Da ta hana ka akan alfasha da munkarin da kake yi ko kuma wanda kake ka aikata. A ga mutum yana sallah amma kuma kasurgumin azzalumi ne, maciyin haram, dukiyar mutane ta gindaya ta hannunsa ya cinye ta, ya kwana har ma ya buga kuɗin biza ya tafi umra, ya je a sha tarawihi da tahajjudi da shi, ya dawo ya hau kan teburinsa ya ci gaba da satan kuɗin mutane. Wallahi inna salata tanha anil fahsha'i ba ta yi aiki da kai ba. Allah gaskiya faɗa, kai kuma ibadar da kai ƙarya kai, ba daidai kai ba, Allah bai karɓa ba. Da haka mu caji imanin mu, mu gyara mu'amalar mu tsakanin mu da Allah. Duk wanda ya ga yana sallah kuma sallarsa bata hana shi aikata waɗannan abubuwa na ƙazanta ba fa, to fa ya shiga uku. Saboda me yasa na ce ya shiga uku? Malam, Allah kare mu. Duk mutumin da ya mutu ya je kiyama aka yi lissafi, a cikin adadin sallolin da ya kamata ya yi a duniya akwai ƙwaya ɗaya bai yi ba, wala bai zai shiga aljanna ba. Duk wanda ya je aka masa lissafi tun ranar da ya balaga, aka samu wata sallah guda ɗaya, astaghfirullah, astaghfirullah, ba ta yi ba, ko ya yi ta gaggau, ko kuma Allah bai karɓe ta ba, an kansile ta, to bai zai fa shiga aljanna ba. Saboda iya adadin sallan da ake bin ka da shi, to baka cika su ba. Baka shiga aljanna da tauyayyen sallar farilla, baka shiga aljanna da tauyayyen azumi na farilla. Da haka dole sai sallar ka ta cika. To sai ya zama sallar ka ba ta yi gaba ɗaya, kaga shikenan kai wuta kam direct entry ne, wucewa za ka yi kawai. Kuma zai iya yiwa mutum ya yi sallah a ce bai yi ba. Ga hadisin Muwaɗɗa, sallah wa ma sallah. Mutum ne ya zo ya yi sallah a gaban Annabi, ya yi wa Annabi sallama. Manzo Allah ya ce da shi, "Irji fa salli fa innaka lam tusalli." Ka je ka sake sallah dan baka yi sallah ba. A'a, yayi fa sallah, yayi ruku'i, yayi kaza, amma Annabi ya ce lam tusalli, baka yi sallah ba. Ashe zai iya yiwa mutum yayi kabbara, yayi Allahu akbar, yayi ruku'i, yayi sujada, kuma ba sallah yi ba. Zai iya yiwa. Dan ku ga wani yayi a gaban Annabi ya ce koma ka je kai sallah don ba sallah kai ba. Sau uku yana zuwa yana yi, Annabi ya ce ka fa koma ka je kai sallah, ba sallah kai ba. Da ƙarshe ya ce wa manzon Allah, ina maka rantsuwa da wanda ya turo ka da gaskiya, wallazi ba'athaka bil haqqi, na rantse maka da ubangijin da ya turo ka da gaskiya ya manzon Allah, ma usinu ghairahu ko ghairaha, ni fa ban iya wata sallah ba in ba wannan ba. To daga nan ne aka samu hadisu musi'u salatihi, wanda ya munanta sallah, Annabi ya koya mai sallah practically a aikace. Yanzu wannan ai yayi sallah, Annabi ya ce bai yi ba. To kai ma zai iya yi kai sallan kuma ba ta yi ba. Ka je makaranta ka koyi sallah, kuma kai ƙoƙari ka tsarkake niyyarka, kai ƙoƙari jam'in da kake zuwa ya rage maka barna, jam'in da kake zuwa ya rage maka ta'adi, jam'in da kake zuwa ya sa ka bi iyayenka, jam'in da kake salloli da kake yi ya sa zuciyarka ta yi taushi, Ka zama kana biyayya ga Allah, kana biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu je sabon labari Allah.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم، وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya hane mu mu musulmi cewa wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku yi jayayya, shine jidali, ko a Hausa ma ana cewa jidali. Kada ku yi jidali, jayayya, musu da ahlul kitab, Yahudu da Nasara, illa billati iya ahsan, sai da abin da yake mafi kyau, illa alladhina zalamu minhum, to sai dai wanda suka yi zalunci a cikin su, to wannan za ku iya yin jidali da su. Wa qulu amanna billazi unzila ilaina, ku ce mun yi imani da abin da aka saukar gare mu, wa unzila ilaikum, mun yi imani da abin da aka saukar gare ku, wa ilahuna wa ilahukum, da Ubangijinmu abin bautar mu da naku, wahidun, ƙwaya ɗaya ne, wa nahnu lahu muslimuna, mu gare shi dukanmu muke miƙa wuya, shine Allah Tabaraka wa ta'ala. Abinda aka ce mu faɗa musu kenan. Imamu Qatada da waninsa suka ce wannan ayar mansuha ce, an shafe ta, tana cikin ayoyi da aka shafe su bi ayati saifi, da wannan aya da ake cewa ayatu saif. Babu wata mujadala. Suka ce wa inna ma huwa al-islamu aw al-jizya aw as-sayf. Ayar da ta ce ayi jihadi a yaƙe su kenan, ko dai su yi musulunci, ba wani maganan teburin zaman tattaunawa da musu da jayayya, ko kuma idan ba za su yi musulunci ba to su ba da haraji, su ba da jizya, su ba da tax, aw saif. In ba za su yi guda biyun nan ba gaba ɗaya, to sai a ɗaga takwabi kuma, matuƙar za su rayu a ƙasar musulunci, a garin musulunci. Wannan shine fassarar Imamu Qatada. Wasu malaman suka ce a'a, al'ayatu baqiyatun muhkama, ayat tana nan wanzajjiya ne kuma ana aiki da ita ga wanda yake neman ƙarin bayani a addini a cikin Yahudu da Nasara, ya halatta a yi musu da shi in dai musun neman ƙarin bayani ne. Fa yujadalu billati hiya ahsanu, sai a jayayya da shi da abin da yafi kyau, liyakuna an ja'a fihi, saboda wannan musun da jayayyan la'alla ya zama an kuɓutar da shi, ya samu nasara ko an samu nasara, kamar yadda Allah ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kaga a nan Allah ya ce ayi da'awa, ayi wa'azi. Kun ga Allah ya ce ku musulmi ku yi ud'u, ku yi da'awa zuwa ga hanyar Ubangijinku, ku kira zuwa ga hanyar Allah a ko'ina, amma ku yi amfani da hikima. Kada mai da'awa ya zama wawa yana wauta, ba a yi. Mai amfani da hikima, ba komi ne ake zuwa da shi kai tsaye gatsau ba, shine hikima. Sai ka ji ana cewa ka wani yana da basira, kaga so yake fa ya ce kaza, amma sai da ya yawo ya ce kaza, ya ce kaza, ya daɗa jawo hankalin mutane sai ya faɗi abu. Duk mai wa'azi, kowane mai wa'azi akwai irin basira da hikima da Allah yake sa masa a harshensa da ƙwaƙwalwarsa, musamman wanda yake yi don Allah. To Allah ya umarci masu wa'azi su rinka amfani da hikima. Kada mutum ya yi amfani da wauta wajen wa'azi, kar a yi.
Amfani da wauta wajen wa'azi koran mutane yake yi. Akwai wurin da ake faɗa a wa'azi, akwai inda ake zafi, akwai inda ake amfani da kakkausan harshe a wa'azi, akwai inda ake tada ƙura ma a wa'azi, amma akwai wurin da kuma sanyi-sanyi ake yi, akwai wurin da kuma lallaɓawa ake yi, akwai wurin da in an zo ma ba za a yi magana ba, wucewa za a yi, sai a nuna kamar ba a sani ba. Akwai wurin da lokaci ake bashi. Yanzu duk karatun nan da bayanan nan da nake ta muku, wallahi akwai abin da in na zo taron nan naku ba zan iya muku wannan bayanin ba, don lokacin da zan muku bayanin bai yi ba. Ina sakin wannan bayanin kuma na tabbatar yan uwana masu karantarwa, masu wa'azi za su ce, "Malam, bai kamata ka faɗi wannan magana a yanzu ba, ai da saura, ai mutanen da suke kake karantar da su, ai ya kamata sai an yi kaza, an yi kaza." To wannan kuma wani abu ne mai zurfi na karatu wanda dole ne wanda ya ɗauki amana ta da'awa ya kamata ya rinka amfani da fasaha da rinka amfani da basira, musamman idan mutum zai kira wanda bai fahimce shi ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana, da wa'azi mai kyau. Ya ku arnan garin nan gaba ɗaya, musulmi ne fa masu sallah. Yaya za ka zo gari mutane ana sallah, ana kiran sallah, ana kadiƙa sallah, suna azumi, gaba ɗaya ka ce wai arna ne, kuma wai ka zo musu wa'azi? Yanzu wannan daidai ne? An sha yin haka a da. Sai a zo a ce duk arna ne, da wanda ake ba su makami su riƙe su, a ce duk wanda baya ƙungiyar su kafiri ne, jininsa ya halatta. Ba daidai ba ne. Babu amfani da almau'izatul hasana a ciki. Yayi dan uwanka yana sallah, yana azumi, ka ce da shi arni? Yaya ka ji an kira isha'i, an kira magariba, an kira kaza, ka ce wai arnan kaza? To yaya za a yi su saurare ka? Wanda ka riga ka fitar da shi a musulunci, to tunda ba musulmi ba ne, to dan me zai zo ya saurare ka, tunda kai baka ma yadda shi musulmi ba ne? Wanda irin wannan uslubi da wasu masu wa'azi suke yi, ta'adi suke wa addini maimakon gyara. Kuma wannan ya kamata a samu wata ministry mai zaman kanta a gwamnati daga cikin gwamnatocin da suke kula da musulunci, wajen bayar da tsari mai kyau da kuma uslubi mai kyau da ya kamata masu da'awa da wa'azi su rinka yi. To amma yanzu Allah ya jarabe mu, haka kurin mutum zai zauna a gidansa ya kafa kyamara, ya saka data, ya zagi uban kowa a ƙasar nan, ya faɗi abin da ya ga dama, ya kira sunan manya-manyan malamai a ƙasar nan da ake yadda aka aminta da imaninsu da tsoron Allahnsu, ya ce duk in wuta ne. Ya ce ba su kaɗai ba, duk wanda ya bi su shi ma ɗan wuta ne. A fili kuna kallo, mutum ya yi kwalliya, ya yi wanka, ya saka riga, kuma yana magana da yaren Hausa, ya rugurguje kowa, ya ce kowa yana kan ɓata, shi ne ke kan daidai. Yanzu wannan gyara yake wa addini ko barna? Ko kuma abokanan jayayyar mujadalar mu tsakanin sunna da bid'a, a ɗauki wani uslubi mara kyau, mai kaushi, mummuna, a yi ta ɗora wa mutanen nan da masu iliminsu da marasa iliminsu. Wallahi wani yana yin bid'an ne shi iya abin da ya fahimta kenan, ba wai don tsabar yana ƙin Allah, yana ƙin annabi yake bid'ar ba, shi ya ɗauka bid'ar ita ce addinin. Irin waɗannan mutane suna buƙatar a lallaɓa su wajen wato nuna musu gaskiya su fahimce ta. Dole ne sai ana sara ana duban bakin gatari. Ba zai yi ka samu dutse ka ɗauki gatari ka buga masa ba, wata ran fa zai naɗe maka bakin gatarinka. To haka idan mutum ya zo wa'azi, yana lura da jama'ar da suke gabansa, garin da yake wa wa'azi, tarbiyyar mutanen, a yaya suka tashi, me aka koya musu, da me suka saba da shi, fahimtansu ga addini, rashin fahimtansu, ƙarfin ilimi a garin, rashin ƙarfin ilimi. Watakila su ba ma ilimin addini ne a gabansu ba, duk harkar noma ne da sana'a shine a gabansu, su musulunci ma ba su karanta shi ba.
Ya za ka zo kana kausasa musu mu'amala? Wallahi ba za su bi ka ba, ba za su fahimce ka ba. Kuma duk da ka zo jifan ka za su yi, za su ce wannan mai zagin mu, wannan da ya tsitsine mana, wannan da ya ce mu ba musulmi ba ne, wannan da ya ce kaza. To shi yasa sai ka ga za a ɗebi shekaru aru aru wasu mutane a wasu garurruka an ƙi a bar da'awar musulunci ta shiga garin, saboda an yi wani kuskure tun a farko wajen da'awar da karantarwar. An samu wasu sun je sun yi ta'adi maimakon gyara. Sun yadda su ci gaba da rayuwa a cikin jahilcinsu, su sha giya, su sha burkutu, su sha taba, su bi mata, su yi kaɗe-kaɗe, su yi raye-raye. Komi ya halatta, duk wani makiɗi da mawaƙi zai je ya yi, amma wallahi loudspeaker la ilaha illallah bata isa hura ta a garin ba. Me yasa? An samu wani kuskure a wajen isar musu da saƙon, ba a yi amfani da hanyar da ta dace ba. Ko kun fi ni sani, yanzu ɗan siyasa idan ya zo garin da ba jam'iyyarsa ba ne, ai ya san wayon da yake da dabarar da yake wajen isar da saƙonsa har a karɓi jam'iyyarsa, da yadda zai reni jam'iyyarsa. Sai ka je yana cewa jam'iyyarmu jaririyar jam'iyya ne a jihar kaza, jam'iyyarmu jaririyar jam'iyya ne a local government kaza, jam'iyyarmu a wajen ɓangare na kaza a ƙasar nan jaririya ce, sai mun rene ta, sai mun yi kaza, sai mun lallaba. To me yasa addinin musulunci ba a amfani da wannan dabaru da wannan hikimomi wajen isarwa mutane wannan addini? Kuma mu musulmi fa, mu fa kullum ribar mu shine a shigo a tafi, ba wai mu kori mutane ba. Kuma shi fa addinin nan ba na gidan Zaidu ne ko na su Amru ba, addini ne na Allah. Inna dina inda Allahil Islam. Da haka ba wani wanda zai zo ya ɗaura rawani ko ya saka wata riga ya zo ita koran mutane, yana tsinewa mutane, yana ta yanke hukunci, abin da ya ga dama yake faɗa, kuma yana wakiltan addini, an zuba masa ido an ƙyale shi. A'a, tunda ku addinin ba nasa ba ne, tunda ku zuwa ake a karanto a littafi, duk wanda ya faɗi ba daidai ba, to sai a bi hanyar da ta dace a gyara masa don kada ya yi wa musulunci barna. Wallahi da yawa 'yan uwana, hatta wasu wurare waɗanda ba musulmi ba suna buƙatar udu'u ila sabili rabbika bil hikimati wal mau'izati al hasanati, da hikima da kyakkyawan wa'azi mai daɗi, wallahi za su gane. Da yawansu ba sa jin cewa za su ɗau makami su kashe musulmi, suna ganin musulmi abokin zaman su ne. Amma matsalar musulmin bai iya wa'azi ba, matsalar musulmin bai ma karanta addinin ya gane shi ba. To wanda bai karanta addinin ya gane shi ba, ya za a iya tallata addinin ga wanda ba musulmi ba? Wai ana ba da labari wa wani bawan Allah ne daga arewa ya hau irin luxurious bus ɗin nan da wani inyamuri za a tafi kudu. Ana hawa a tasha, an zo ana addu'ar Yesu Almasihu, shi sai ya daga hannu yana addu'arsa tasu ta musulunci. Sai wani inyamuri sai a gefe ya ce, "Brother, I see you are not praying, why? Na ga ana addu'ar Yesu Almasihu ba ka yi." Ya tambayi musulmin, sai ce, "No prayer, Muslim, Muslim prayer." Ya ce, "Okay, please can you explain what is Islam for me?" Sai ce, "Okay, don Allah ko za ka mun bayanin menene musulunci daga nan zuwa Lagos?" Ya ce, "You know Islam, you know Islam is Islam." Ya ce, "No." Ya ce, "Explain to me." Ya ce, "I want to understand what Islam teaches." Ya ce, "You know that Islam is Islam is good religion." Ya ce, "No, I know it's good, but what is Islam?" Malam, har aka je ƙarshen tafiyar nan, mutumin nan cewa ake "Islam is good, you know Islam is Islam." Babu. Ka zo masa da mahasinul Islam, ka zo masa da wasu abubuwa da za su nuna ingancin musulunci. Wani ɗalibi na a China yake, ya ce wata rana, malam, na zo na yi sallah a wata kasuwa, mun je mun yi sayayya, sai lokacin sallah ya sai na ce na yi excusing ɗinsu na yi sallah. Da na zo ina sallah, sai duk suka kewaye ni, 'yan China suna kallo na. To sai suka zo suna tambaya na, suka ce, "Wannan abin da kake, meye wannan?" Ka san ɗan China shi Allah ma bai san shi ba. Ɗan China ba Allahnsa kuɗi da neman kuɗi kawai.
Wallahi malam, babu addini kwata-kwata sai kaɗan daga cikinsu. Sai ya ce wannan sunan abun sallah. Sai suka ce me sallah? Ka lura fa, ita wannan matar bata san ma meye Allah ba, bata san meye musulunci ba, bata san me kaza ba. Sai ta ce da shi, naga kana ɗaga hannu kana haka kamar kana roƙon wani. Yace, ta ce, wa kake kira? Sai ce Allah. Sai ta ce waye Allah? Sai ce Allah a sama yake. Ta ce to shi nan wanda yake sama yana ina ba a ganin sa? Ka ji tambayoyi fa, ba musulma ba ce. Sai ce ai shi ba a ganin sa. Sai ta ce to me yasa shi ba za a gan shi ba? Ya ce malam, tambayoyin nan fa sai da suka kusa su kure ni, dan ni ma karatu na bai kai ba. Ya ce haka kawai ba a ganin sa. Sai ta ce me yasa kake roƙonsa? Ya ce in na roƙe shi yana bani. Sai ta ce to ni ai ban san shi ba, kuma ni gashi ina samu. Ya za ka ce sai ka roƙe shi yake baka? To ni da bana roƙonsa, to kuma gashi ina samu. Ya yi shiru, ya ce eh, ke din ma shi yake baki. Sai ta ce a ni ba shi yake bani ba. Sai ya ce baki san Allah ba? Sai ta ce ban san shi ba. Ya ce ki zo ki bi Allah. Ta ce a ba ruwana da shi, ban san shi ba. Ta ce ka daina yi, kana ɓata lokaci ne, ba kowa fa. Ta ce ka ci ka sha kawai, kai rayuwanka kawai. Sai ya ce mata Allah nan shi ya halicce ki. Ta ce a'a, babana ne ya halicce ni. Wallahi haka ta gaya masa. Ya ce to shi ya halicci babanki. Sai ta ce a'a, babansa ne shi ma halicce shi. Sai ya ce to kakan naki shi Allah nan shi ya halitta. Ta ce a'a, shi ma babansa ne. Sai ta ce to ƙarshe can fa? Ya ce ƙarshe shi wa ya halitta? Sai ta ce nature ne, yanayi ne. Ya ce wannan Allah shi yake kawo rana, shi yake kawo wata. Kin san rana? Ta ce ta san rana. Ya ce to yana so ya kure ta. Ya ce to waye yake kawo wannan son rana da ke gani ya zo ya tafi, ya zo ya tafi? Sai ta ce yanayi ne. Ta ce yanayin ne yake haka, dama haka duniya take, ta je ta dawo, ta je ta. Sai ya ce mata waye yayi yanayin? Da yake mai wayo ne. Sai ce to shi wani yanayin waye yi shi? Sai ta ce no, haka yake kawai, kowa ma haka ya tashi ya gani. Ha, ta ce to, ya ce to kafin a tashi waye yayi wannan abu? Ya ce daga nan dai jidalin da ya ƙare. To wannan malam ba ruwanta da Ƙur'ani, ba ruwanta da hadisi, bata san Allah ba, bata san manzon Allah ba, bata san komai ba. Kurum abin da ta sani me neman kuɗi. Amma tana buƙatar a mata bayani. Kaga wannan yake nuna akwai buƙatar musulmi mu karanta addinin, musamman logogin da idan an tambaye mu ma wanda ba musulmi ba za mu iya bashi amsa. To yaya za mu zo cikin 'yan uwanmu da suke sallah mu zo muna koransu? Wannan ɗan uwanmu ne yana sallah, mun masa mummunan mu'amala mun kore shi. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Da haka Allah ya ce ku yi wa'azi mai kyau da hujja da bayani da amfani da uslubi mai kyau. Ko a gidanka ba kullum kake tafiya kaifi ɗaya ba fa. Yanzu yaro yanda zaka masa magana daban da yadda zaka yi babba magana. Wani lokacin kakan sa a yi wani abun da wasa ma yara ka koya musu tarbiyya da wasa. Wani lokacin da rarrashi kake sa iyalinka su yi. Dole ne mai wa'azi ya zama yana canjawa, lokacin zafi zafi, lokacin sanyi sanyi, lokacin tsaka-tsaki tsaka-tsaki. Duka wannan shine abin da shari'ar musulunci take koya mana. Illal ladina zalamu minhum, to sai dai waɗanda suka yi zalunci. Su waye? Wanda suka yi taurin kai suna sane. Hadu an wajhil haqi wa amu an wadihil mahajjati wa anadu wa kabaru. Suka yi taurin kai, suka yi girman kai, suka isu bi hanyar sun sani. Fahina idin yantaqilu min aljidali ila aljalad jilad. Daga nan za a sauka daga jidali kuma a ɗauko sai tsumagiya ko kuma haddi da hukunci.
A yaƙe su da abin da zai hana su aikata wannan shirka da kafircin. Ba ana yaƙar kafiri ne don kawai a zubar da jininsa a yaƙe shi ba, a'a, ana yaƙansa ne don ya daina wannan kafircin. Hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah wa yarja'uhum. Allah ce laqad arsalna rusulana bil bayyinati wa anzalna ma'ahum al-kitaba wal mizana liyaquma an-nasu bil qist wa anzalna al-hadida. Mun saukar da ƙarfe, takwabi ake cewa, fihi ba'sun shadidun wa manafi'u lin-nas, har izuwa da Allah ya ce inna Allaha qawiyyun aziz. Jabiru yake cewa umirna, an umarce mu, man khalafa kitab Allah, wanda ya saba littafin Allah da ganganci, aka yi masa bayani yayi taurin kai yayi fada, yace an nadribahu bisayf, mu buge shi da takwabi sai ya dawo daidai. Illal ladina zalamu minhum. Imam Mujahid yace ma'anar illal ladina zalamu minhum ahlul harbi, waɗanda suka ɗau makami suka ce za su yaƙi musulmi, to kuma ku ɗau makami ku kare kanku. Da kuma wanda ya ƙi bayar da hakkin shari'a, ya ƙi ba da jizya, ya ƙi ba da hukuncin Allah, to shi wannan sai a yi masa abin da Allah ya ce a yi, a yaƙe shi. Qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaikum. Ku faɗa mun yi imani da abin da aka saukar gare mu da abin da saukar gare ku. Ma'ana a gaya wa Ahlul kitabi, ba Annabi Musa kuke kira ba, to mu ma musulmi mun yadda da Annabi Musa. Ba Annabi Isa Yesu Almasihu kuke kira ba, to mu ma musulmi mun yi imani da Yesu Almasihu, mun yadda Isa ɗan Maryamu ne. Mu a cikin Qur'ani ma an yi ta kiran Isa Isa bila adadin, uncountable. Mamarsa Maryam an kira ta bila adadin. Musa kuwa, annabin da Yahudawa suke tuciyar nasu ne, shine annabin da aka fi yawan kiransa ma a cikin Alƙur'ani. Sunan Annabi Musa, yawan zuwan sunan Annabi Musa ya fi yawan zuwan sunan Annabi Muhammadu a cikin Alƙur'ani. Ku gaya musu wannan, mun yi imani da abin da aka saukar, Attaura, Linjila ta gaskiyar mun yadda da ita, sufi Ibrahima wa Musa, alkutubu samawiyya, littattafai na sama da aka saukar daga sama. Wa atena Dawuda zabura, mun ba wa Annabi Dawuda zabura. Kaga ba Qur'ani bane, amma mun yadda da shi. Mun yadda da Linjila, Alqur'ani yayi magana akan Linjila. Mun yadda da suhufi Ibrahima wa Musa, duka mun yadda. Attaura, Zabura, Linjila, duk fa littattafan mutanen nan ne. Duk ƙur'aninmu ya mana magana akai, duk mun yadda da shi. Me yasa mu ba ku yadda da namu ƙur'anin ba? Me yasa ba ku yadda ba? Ba ku yi mana adalci ba. Allah ya umarci musulmi, idza akhbaru bima la na'lamu sidqahu la wala kadhibahu. Idan waɗannan mutane Ahlul kitabi in suka ba ku labari, tunda akwai abin da kun yi imani da shi a cikin littattafansu, to sai suka faɗi maganar da ku ba ku san gaskiyarta ba, ba ku kuma san ƙaryarta ba, to kar ku zo ku ƙaryata su. Ku ji adalcin shari'a. Idan ɗan Kirista ko Bayahudi ko Ahlul kitabi in general suka ba da wani labari, kai musulmi baka san gaskiya ne ko ƙarya ba, baka da wani ilimi da zai gaskata, baka da wani ilimi da zai ƙaryata, to karka yi gaggawan zuwa ka ce ƙarya kuke yi. Li'annahu qad yakunu haqqan, zai iya yiwa abin da suka faɗa ɗin gaskiya ne, saboda ai a cikin littattafansu akwai abin da yake na gaskiya. Sannan kuma ba za ka gaskata shi kai tsaye ba, don suna iya yin ƙarya. Wataƙila in ka kuma gaskata kai tsaye ya zama tun kuma ƙarya suka faɗa. To ya za a yi? Sai aka ce walakin nu'minu bihi imanan mujmalan mu'allaqan ala shart. Za mu yi imani, imani a dunkule, a rataye a bisa sharaɗi, shine idan ya dace da namu mun yi imani da shi, idan bai dace da shi ba, ya ƙaryata namu, to ba mu yadda ba mu karɓa ba. Abu Hurairah yake cewa Kana ahlul kitabi yaqra'una at-taura, Ahlul kitabi suna karanta at-taura da Ibraniyanci, wa yufassirunaha bil arabiyya. Kaji, su karanta da yaren Ibraniyanci amma su fassara shi da al'arabiyya. Akwai Ibraniya, akwai al'arabiyya. Sai su zo suna karanta shi da Ibraniyanci, amma in sun zo musulmi sai su fassara musu da Larabci, saboda sun san musulmi ahlul Islam su yaren Larabci suke ji. Allah ya ce la tusaddiqu Ahlal kitabi wa la tukadzibuhum. Waɗannan ahlul kitabin ku daina gaskata su, ku daina ƙaryata su. Kawai abin da za ku ce, wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa ma unzila ilaikum. Mu dai mun yi imanin da abin da aka saukar zuwa gare mu da wanda aka saukar zuwa gare ku. Wa ilahuna wa ilahukum wahidun, da Ubangijinmu da Ubangijinku ai ɗaya ne, Allah ne. Wa nahnu lahu muslimuna, Musa masu miƙa wuya ne gare shi. Sannan ku sani cewa daga cikin abubuwan da waɗannan mutane suke faɗa cikin addinin su kuma akwai ƙarya. An samu tahrif, an caccanja attaurar, an caccanja Linjila, shine problem ɗinsu. Yanzu shi Bible kaga akwai New Testament, akwai Old Testament. Ya za a yi magana Allah a ce tsoho da sabo? To shine problem ɗin. To shine aka samu tahrif da tabdil. Kitabul Muqaddas ɗin akwai tsoho, akwai sabo. An samu tabdil, an samu taghyir, an samu changes, an shigar da abubuwa na son zuciya a ciki daga baya. Gaskiyar sai ta zama an bubbunne ta. Ibn Abbas yake cewa, yaya za ku zo kuna tambayan Ahlul kitabi, kaifa tasaluna Ahlul kitabi an shay'in wa kitabukum alladhi unzila ilaykum ala rasulillahi ahdath. Yaya musulmi zai zo ya bar alqur'anin da Allah ya saukar wa manzon Allah ya koma yana tambayan Ahlul kitabi, yana tambayan ba Yahudi ko ba Nasari, ga littafin Allah alqur'ani, taqra'unahu mahdan lam yashab, gashi nan bargonsa madararsa bai tsufa ba, kuna karanta shi. Ibn Abbas ya ce ba annabin ku ya gaya muku cewa wa qad haddathakum anna ahlal kitabi baddalu wa ghayyaru wa katabu bi aydihim alkitaba ba? Ai sun canja at-taura ta daɗin ta Annabi Musa, sun canja Linjila din ta Annabi Isa, sun shigar da maganganu da hannayensu su, amma Qur'ani kuma Allah ya kare shi, ba wanda ya isa ya shigar da wani harafi wanda baya ciki. Wallahi wasali kana canjawa duk duniya masana Qur'ani sai su kamar an soke su da mashi. Kana canja wata aya zaka ji ana kayya kayya kayya, ba nan ba ne. Amma su kuma malaman sun caccanja musu. In an faɗi magana a cikin littafin sai su ce wa ma huwa min indillahi, ai ba daga Allah ba ne wannan. Yashtaru bihi samanan qalila, don su samu wani kuɗi tamani kaɗan. Ala yanhakum ma ja'akum min al-ilmi an mas'alatihim, yanzu abin da ya zo muku na ilimi bai hana ku ku zo ku tambayi Ahlul kitabi ba, ga Qur'ani, Qur'ani da baya ɗaukan canji. Da ɗan Kamaru, da ɗan Chadi, da ɗan Ghana, da ɗan Amerika, da ɗan Ingila, da ɗan Saudiya, da ɗan Kuwait, da ɗan Misira, da ɗan ko'ina, in dai Suratul Baqara ne guda ɗaya ne, ita ce kat, ita za a karanta, ba canji. Alƙiblan mu ɗaya, annabin mu ɗaya, addinin mu ɗaya, shi kaɗai aka ce kowa ya haɗu a kai. Yaya za ku zo, in ji Ibn Abbas, su ba su zo suna tambayan ku akan littafin ku ba, ku ku zo kuna tambayan su. Wannan shine ka'idan musulunci. Musulmi ya gane cewa waɗannan mutanen duk da an ce mun yi imani da annabawansu da manzanninsu, to amma fa sun caccanja addinin nasu, sun ɓata shi. To wannan shine bambancin mu da su. Sannan kuma Allah ya ce Ƙur'ani da ya zo wa muhaiminan alaihi, zuwan Ƙur'ani ya yi haimana, ya danne kowane littafi. Allah ya ce Ƙur'ani ya zo ƙarshe, ya rufe Attaura, ya rufe Injila, ya rufe Zabura, ya rufe Saifu Ibrahim wa Musa. Wata rana Sayyidina Umar yana karance karance kawai sai ya tsinto takardar Attaura.
Ya karanta abin da ke ciki, ya ga abu ne mai kyau. Ya zo da manzan Allah yana murna, ya ce, "Ya Rasulullah, ga wata takarda nan da karatu a ciki mai daɗi." Annabi ya duba ya ga Attaura ne. Kurin ya rufe Sayyidina Umar da faɗa. "Alam atikum biha bayda naqiya? Ban zo muku da wannan takarda fara sol ba?" Abinda annabi yake nufi, ba na zo muku da addinin da ya shafe wannan ba? Wallahi law kana Musa hayyan, wallahi da Musa ma a raye yake, ma wasi'ahu illa tibai, bai isa ba sai ya bi ni, inji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ai sai Umar ya fara karkarwa. Daga nan aka ce a ajiye komai, a ɗauki Qur'ani, a ɗauki sunnan manzon Allah. Amma yanzu abin mamaki, sai ka ji malaman sauranmu a gargajiya a ƙauyuka, sai ka ji an je wai an ce wai wani ya ɗauko Attaura wai yana karantawa. Ka je za ka yi karatun soro, sai malami ya ce saka Attaura. Haka na makalla babu wata magana Attaura in dai wani Attaura ne, tun daga Qur'ani ya zo. Umar ya ɗauta ko takardar Attaura, annabi ya masa faɗa. Kuma yanzu aka gaya maka sun caccanja Attaurar, sun caccanja Linjilar. Yanzu Qur'ani bai ishe ka ba? Ibn Abbas ya ce Qur'ani bai ishe ka ba, sai ka ɗauko wani abu kana kwashe-kwashe. To Allah ya ganar da mu abinda muka faɗa daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓin harshe, muna neman afuwar Allah tabaraka wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.